أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم ولعن أعداءهم من الآن إلى قيام يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kamar yadda sanarwa ya gabata cewa insha Allah yau za mu fara darasi a cikin ilimin balaga a littafin da yake hannuwanmu mai suna Durus fil Balaga. A wannan littafi ɗin, littafi ne muktasari wanda yake bayani dangane da abin da ya shafi ilimi na balaga. Wannan musannif ɗin ya yi ƙoƙari matuƙar gaske wajen lakkase matsalib ɗin da ake buƙata a cikin ilimin balaga da kuma sahale su ga ɗalibin ilimi. A kafin ya shiga bayani kai tsaye, ya aƙada wata shimfiɗa. A cikin wannan shimfiɗa ɗin ya tattauna abubuwa matsalib kamar guda huɗu. Matsalabi na farko shine wanda ya ta'arifin balaga kuma ya faɗi rabe-rabenta. Matsalabi na biyu shine wanda ya faɗi maudu'in ilimin balaga, ma'ana ita balaga ɗin nan a wani guri ake bahasi a cikinta. Sai matsalabi na uku shine hadafi na dawwana shi wannan ilimi ɗin na balaga. Sai matsalabi na huɗu shine inhisarin, ko in ce keɓance fununi guda uku wanda ake bayani, wanda ake yin bahasin a cikin ilimin balaga a cikinta. A karatunmu na yau zai kama ne a cikin matsalabi na farko, shine ta'arifin balaga da kuma faɗan rabe-raben ita balaga. A ta'arifin balaga lugatan shine suke ce mata alwusulu wal intiha, ma'ana kaiwa zuwa ga wata maƙura, shine abin da ake ce ma balaga a yaren Larabci, a lugha kenan. Idan mutum ya ce balaga fulanun muntahahu au mubtagahu mathalan, abin da yake nufi shine wani mutum ya isa zuwa ga wani abu da yake hankoran isa zuwa gare shi ko yake burin isa zuwa gare shi. Wannan lugatan kenan. Amma istilahan fa shine suka ce ita balaga ɗin nan ana siffanta ta ne da abubuwa guda biyu. Abu na farko shine ana siffanta kalam da ita, sai na biyu kuma ana siffanta mutakallim da ita. Sannan sai zo ya bayani, ya kawo bayanin ita ba wannan balaga ɗin ta magana, ita ma tana da ta'arifat wanda malaman balaga suka yi mata ta'arifofi. So amma ta'arifi wanda yake shine mafi bayyana, wanda yake shine mafi daidai, shine ta'arifin da Khatibul Qazwini yayi, wanda yake cewa shine mutabaqatul kalami li muqtadal hal ma'a fasahatihi. So a wasu littattafan balaga ɗin idan mutum ya koma zai ga malaman balaga suna fara gabatar da ta'arifin fasaha da aqsam ɗinta da sauran rabe-rabenta, sannan sai su zo su yi maganan balaga. Amma shi wannan musannif ɗin sai ya gabatar da balaga kafin ya yi magana akan fasaha, wanda wancan gabatarwa ɗin ya fi, saboda zai in ya zo ta'arifin ita balagatul kalam yana cewa menene? Shine mutabaqatul kalami li muqtadal hal ma'a fasahatihi. So kaga yanzu ɗalibi yana da buƙatan ya san mecece fasaha, sannan ya iya gane cewa to in aka ce magana ta yi mutabaki da muqtadal hal tare da fasaha, to ita fasahan mecece? So sun yi ta'arifin ita fasaha da cewa ita abin da ake nufi da ita shine a zuhur, bayyanan abu shine ake nufi da ita a lugatan. A lugatan abin da ake nufi da fasaha kenan. Amma istilahan fa ita kuma ana siffanta ta ne da abubuwa guda uku. Ana siffanta ta da abubuwa guda uku. Sannan abubuwa guda uku nan shine akan siffanta ta da mufrad, akan siffanta ta da mutakallim, akan siffanta ta da kalam. So a nan maganan da yake cewa ma'a fasahatihi, ta aka zo maganan Balagatul kalam shine ta farko ɗin, ta uku ita ce menene? A siffanta ta da ake da mufradanta. Shine ita kuma zai zama cewa menene kalman da za a iya siffanta ta da kalma fasiha? Ita ce kalman da ta yi ta kuɓuta daga wasu abubuwa guda uku. Wannan abubuwa guda uku shine, na farko akwai abin da ake ce ma tanafurul huruf, shine zama cewa kalmomi din ba su tanafuri ba, ta yadda zai zama cewa makharajinsu sun yi kusa da kusa, sai zama haruffa ɗin, haruffan ita wannan kalima ɗin kenan, sai zama cewa idan suka yi kusa da kusa zai nauyi a wajen magana, zai mai magana nauyi wajen faɗanta. Sannan akwai garaba, sai zama wata kalma ɗin ce larabci ce amma kuma dai baƙuwa ce, ba a larabawa ba su cika istimali da ita ba, ba su cika amfani da ita ba. So in ya zama cewa kalma tana da wannan, ba za a iya siffanta ta da cewa wannan kalma ɗin fasiha ba ce ba. Sai kuma na uku ɗin shine a
Garaba da
maza yawa. Na huɗu, a na uku ɗin shine mukhalafatul qiyas, shine ya zama cewa ita wannan kalima ɗin ta saba da ƙiyasi na ilimin sarfu kenan. So in ya zama cewa kalima bata kuɓuta daga waɗannan abubuwa guda uku da muka ambata ba, to wannan kalma ɗin ba zai yiwu a siffanta ta da fasaha ba. So wannan shimfiɗa ce, wata 'yar shimfiɗa ce muka yi kafin ya zama cewa me mun ɗabbaka ibara ɗin shi a musannif kenan. Wannan zai ba da ɗan ijmaliyan abin da za mu yi bahasi a cikin wannan matsalabi ɗin na farko, shine menene ta'arifin balaga da kuma aksaminta. Musannif yake cewa yubha
Muqtadal hal shi menene?
na'am
Muqtadal hal shi ne.
Ya na'am, muqtadal hal shine shi hali ne wanda yake hukunta ma mutakallim, wanda zai magana kai zai lura da shi, shine zai ba shi dama ya ga to wani irin taya zai zo da maganansa, taya zai abbara abin da yake buƙata ya abbara, shine taya mutanen da zai magana da su zai kalle su. Ya zama muna da hali masu waɗanda za ka yi magana da su suna da halaye guda uku. Hali na farko shine akwai wanda yake shi jahili ne a abin da za ka ambata, bai san me za ka ce ba. Saboda haka shi wannan yanzu bai da matsala, ba zai ce maka ƙarya kake ba ko ya ce maka gaskiya kake yi ba. So a lokacin da za ka yi magana da shi, to wannan shine yanayin da su waɗannan mutanen suke, shine muqtada na halin da zai baka kai yanzu ya za ka yi magana da shi. To yanzu kana buƙatan ka zo mai da magana wadda ba sai ka yi rantsuwa ba ko ka mata ka ƙarfafa magananka. Sai na biyu akwai wanda yake shi shak ne mutaraddid, shakka yake yana taraddudi. To shi wannan kana da buƙatan yayin da za ka yi magana da shi ka zo da abin da zai ƙarfafa magananka. Wannan shi ake ce muqtadal hal. Sannan akwai na uku, shine shi kuma na uku ɗin shine wanda yake inkarin magana. Abin da kake so ka faɗa mai inkari yake yi. So kaga wannan yana da buƙatan taukidi akthar, yana da buƙatan ka ƙarfafa magananka da yawa. So insha Allah muka ɗabbaka ibara ɗin, karatun zai fito da yardar Allah. Yake cewa tamhidun, shimfiɗa kenan. Yake cewa yubhathu fil balagati an fununin thalatha. Yake cewa ana yin bincike a cikin ilimin balaga a fannoni guda uku: al-ma'ani wal bayan wal badi. Akwai ilimin da ake kiran shi ma'ani a cikin ɓangaren ilimin balaga, sannan akwai ilimin bayan, akwai kuma badi. Sai ke cewa wa qabla al-khudu'i fil bahsi anha aqadna tamhidan yahtawi ala matalibin arba'a ra'isiyya. Yake cewa kafin mu shiga cikin bahasin wannan balaga din, so mun kulla wata shimfiɗa, mun yi wata shimfiɗa wadda wannan shimfiɗa ɗin ta tattaro abubuwa guda huɗu wanda muka ambace su kafin mu fara ɗabbaka wannan ibara ɗin musannif. Matlab al-awwal fi ta'rif al-balaga wa taqsimiha. Matsalabi na farko shine menene? Yana bayani ne, yana magana ne a cikin ta'arifin balaga da rabe-rabenta. Suke cewa albalagatu lugatan, a balaga a luga me take nufi? Yake cewa alwusul wal intiha, ita ce isa ko kai zuwa ga makura haka nan.
Balaga fulanun mubtagahu, wani ya isa zuwa ga abin da yake bukatan ya isa zuwa gare shi. Shine abin da in aka ce balaga ko balaga tana nufin isa ne zuwa ga wani abu a lugha. Na'am, kamar yadda ya kawo suke cewa ai idza haqqaqahu wa wasala ilaihi. Zaka ce balaga fulanun mubtagahu idza madha tahaqqaqahu wa wasala ilaihi, idan ya haƙƙaƙa wannan abin da yake so kuma ya kai zuwa ga abin da yake buƙata din ya kai gare shi. Sai ke cewa wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa fa idza balagna ajalahun, yayin da suka isa zuwa ga mai ajalin su na idda, mata kenan. So haka a nan gurin Allah ya amfani da kalman balaga da ma'anan isa, ma'ana ta lugha kenan. Sai ke cewa ai qarabnahu wa wasalna ilai, mata sun kusa zuwa ga wannan iddan nasu ko kuma sun kai zuwa gare ta. Sai ke cewa wannan shine ta'arifin ita balaga lugatan. Amma istilahan fa sai ke cewa yuttasafu bihal kalamu wal mutakallimu faqat. Ita in aka ce balaga a lugatan ana siffanta ta ne da magana, ga magana a siffanta magana din a ce wannan maganan baliga ce, ko kuma a ce wannan mutakallim din balig ne. Shine abin da ake mata. Sai ke cewa dunal mufrad, banda mufradi, magana kalma kwara ɗaya ba a siffanta ta da cewa baliga ce ko na, dole sai ya zama cewa magana ce ko kuma mai magana. Sai ke cewa idh lam yusma anil arabi wasfuhumul mufrad bil balaga, ta yanda ba a ji daga Larabawa suna siffanta kalma mufrada da cewa wannan kalma ɗin baliga ba ce ba, a ji daga Larabawa suna haka ba. Ke cewa la'alla sirra fi dhalik anna al-kalimata qasiratun bi mufradiha an al-wusuli bil mutakallimi ila muradihi. Yake cewa ta iya yiwuwa sirri a cikin wannan na cewa Larabawa ba sa siffanta kalma mufrada da cewa baliga ce, wala Allah sirrin da ke cikin wannan din shine ita kalma kwara ɗaya ba ta isar da mai magana zuwa ga abin da yake buƙatar ya isa zuwa gare shi. Yayin da mutum yake so ya magana ya isar da wata ma'ana, in ya faɗi kalma kwara ɗaya, wannan kalma ɗin ba zai yiwu da iya wannan kalma ɗin ta isa zuwa ga, sai dai in zai iya yiwuwa misalin akwai takadirat, so za ta yiwuwa in ya ƙaddara wani abu so za ta iya isa, amma ita kaɗai ba tare da an ƙaddara mata komai ba, ba ta isar da mutum zuwa ga abin da yake buƙata ya isa zuwa gare shi. Na wannan kenan a cikin abin da ya shafi ta'arifin balaga lugatan da kuma ta'arifin ta istilahan.
Fasaha ne ake ce mata ake siffanta mufrad da shi.
Fasaha shine ake siffanta mufrad da shi, ake siffanta kuma mutakallim da shi, ake siffanta kalam da shi, shi duk wannan ba. Amma ita balaga ba a mata wannan. Na'am, sai yake cewa balagatul kalam. To yanzu dama ya ce mana ana siffanta kalam da balaga. To yanzu menene ita balagatul kalam ɗin? Me ake nufi da ita? Sai ke cewa dhukira laha ta'arifun wa hududun muta'addida. Malaman balaga sun ambata ma ita wannan balagatul mutakallim ɗin ta'arifofi masu yawa. Sai ke cewa aksaruha wa artabuha min nahiyatil fanniya ma dhukira Khatibul Qazwini wa tabahu alaihi jullun min man ta'akhkhara anhu. Yake cewa amma ta'arifin da ya fi a fanni na ilimi wanda ya fi zama murattabi, ya fi zama daidai, shine ta'arifin da Khatibul Qazwini ya yi ma ita wannan balagatul kalam din. Sai ke cewa wahiya mutabaqatul kalami li muqtadal hali ma'a fasahatihi, shine magana ta yi mutabaka da muqtadal hal, abin da hali ya hukunta, tare da kuma cewa ita wannan magana din kalmomin da aka yi amfani da su fasihai ne. Shine to idan aka samu wannan abun, to wannan magana din za a iya siffanta da cewa wannan magana din baliga ce, in ya zama cewa maganan ta yi daidai da muqtadal hal din da mutum yake, sannan kuma lafuzzan da ya amfani da su lafuzza ne waɗanda suke a fasihai, bai yi magana, bai yi amfani da wata kalma da ta saba daga abubuwan da muka ambata guda uku nan ba daga farkon darasinmu. Sai ke cewa wa yufhamu minhu anna al-balagata ta'tamidu ala rukunain asasiyain.
Yake cewa a cikin wannan ta'arifin za a fahimci cewa ita balaga ɗin nan ta ɗoru ne akan wasu amudai guda biyu wanda suke na asasi. Menene yake cewa? Ahaduhuma mutabaqatul kalami li muqtadal hal. Na farko shine menene? Magana ta yi daidai da halin da mai magana yake. Sai ke cewa wal halu, a me ake nufi da hali? Yake cewa huwa al'amru da'i lil mutakallimi ila an yu'abbara ma'a kalamihi allazi yu'addi bihi asal al-murad khususiyatan ma. Yake cewa shi hal ɗin nan shi wani al'amari ne da yake jawo hankalin mai magana domin ya bayyana, ya fitar da abin da yake so ya isar, ko ya isar da abin da yake so ya isar ta hanyar wata kususiya ta daban. Ya zo da wata magana ta yadda yake so ya isar da wannan magana din, zai kalli halin mutanen da yake magana da su, ya isar musu da abin da yake bukatan ya isar musu gare shi, zuwa gare su. Sai ke cewa au faqul, in ka ga dama kuma ka ce, in ka ga dama ka ce huwa da'i awul munasaba allati tamli alal mutakallim an yurada kalamahu ala suratin ay makhsusatin min suwar ta'bir. Ko kuma ka ce shine abin da yake ingiza mutum, ko kuma wata munasaba ce da take sanya mai magana ya zo da maganansa da wata sura, keɓantacciyar sura daga cikin surorin da mutum yake yin magana da su. Shi halin da mutum zai kalla shi ne zai ingiza shi zuwa ga menene, ya ga to yanzu ta ya zan iya zuwa da magana ta, mutanen da zan magana da su mai halin su, suna inkarin magana ta, to na san yanzu ya zan zo da ita. Ba sa inkari, na san yadda zan zo da ita. Ba su san me nake so in zo musu da shi ba, shi ma na san yanzu me zan zo musu da shi. An lura ai. Sai ke cewa muqtadal hal, shi kuma muqtadal hal huwa kulliyul kalamil mushtamilu ala tilkal khususiyya, shi kuma dukan magana ce wadda ta tattaro dukkanin wannan khususiyya din, kallon halin mutanen da shi kuma me zai magana da shi, shi wannan duka shi ake ce mai menene muqtadal hal. Na'am, yake cewa allati iktadaha wastada'aha alhalu, wadda me shi hali, wanda shi wannan hali din shine yake hukunta ta kuma yake jan mai magana zuwa ga yin magana da shi wannan yanayi din na magana. Sai ke cewa wal kalamul mutabaq lil muqtadal hal, amma maganan da ake ce mata yanzu ta yi daidai da hali, ta yi daidai da abin da hali ya hukunta. Sai ke cewa huwa dhalika al kalamul khas sadirun min al mutakallim wal mushtamilu ala tilka al khususiyya, shine wannan magana din keɓantacciyar maganan da ta gangaro daga wanda ya yi magana, wadda ta tattaro wannan khususiyya din da muka yi bayaninta. Wa hadha al kalamul khas mutabaqan li muqtada al hal bi itibarihi fardan min afradi muqtadahu al hal. Sai ke cewa to yanzu sai ya zama cewa wannan keɓantacciyar maganan da ya zo da ita bayan ya kalli halin mutanen da yake magana da su, to wannan maganan sai yanzu mai a ce mata ta yi daidai da halin waɗannan mutane ɗin, saboda la'akari da cewa maganan da ya zo da ita wata magana ce ƙwara ɗaya daga cikin afradai, wasu daga cikin maganganun da halin ya hukunta masa ya yi amfani da shi. Hali ne ya hukunta masa ya yi amfani da wannan a yanayin da ya yi magana ɗin. Na sai ke cewa fa'inkar wa takdhib ashabil qaryati lil rasulain kama ushira ilayhi fi qawlihi ta'ala id arsalna ilayhim ithnayn fakadhabuhuma halun yaqtadi ar-raddu alaihim bikalamin mu'akkad bimutlaq at-ta'kid. Sai ke cewa inkarin mutanen ƙarya da ƙaryata annabawa guda biyu manzanni da aka aiko musu shine ya hukunta cewa yanzu in za a yi musu raddi a zo musu da magana wadda take da taukidi wanda yake taukidi ne mutlaki. Me yake cewa yayin da su annabawan suka zo, yake cewa iz arsalna ilaihim isnaini fakadzabuhuma. Allah yake cewa yayin da muka aika musu manzanni guda biyu sai suka ƙaryata su. So da aka tashi ba su amsa ya kace menene? Inna ilaikum mursalun. Sai aka zo me da ƙarfafa magana.
Aka zo da ƙarfafa ta. Yake cewa to wannan shine ya hukunta cewa yayin da za a yi musu raddi a zo da magana wanda take mai ƙarfafawa. Yake cewa hadha huwa muqtadal hal, wannan shine muqtadal hal. Kaga mutanen da ake magana da su sun karyata annabawa guda biyu. Lokacin da annabawa guda biyu suka ce musu, manzanni guda biyu suka ce mu manzanni ne daga Allah, sai suka inkari, suka karyata. To shi yanzu na uku in ya zo ya ce musu kawai ana rasulun mathalan ilaikum ko nahanu mursalun, kaga menene ba za su ɗauki wannan maganar da wani muhimmanci ba, ba za su ɗauke ta da shi kanshi annabin zai zama cewa bai yi masu magana da muqtadal hal ba. Amma da ya zo sai ya ƙarfafa ya ce cewa inna ilaikum mursalun, sai zo da taukidi, suke cewa bi anna kalam mutabaq li muqtadal hal, sai zo da menene magana muakkad bi anna al kalam madha mutabaq li muqtadal hal. Wannan shine. Sai ke cewa thanihima, na biyun su, dama ya ce abubuwa guda biyu ɗin nan su ne a cikin wannan ta'arifi din. Na farko shine kalam mutabaq li muqtadal hal, sai kuma na biyu shine ma'a fasahati. To menene fasaha din? Sai ke cewa fasahatu alfaz mufraduha ko mufradiha wa murakkabiha. Na'am, sai ke cewa shine menene fasahan ita magana din, fasahan su waɗannan alfaz ɗin da mutum zai zo da su. In ma ya zama cewa duka lafuzzan, a duka maganan da zai haɗa ɗin ne zai zama cewa fasihai ne, ko kuma ɗaya bayan ɗaya. Da mutum zai haɗa wasu maganganu, zai haɗa wata jumla doguwa, sai zama ya zo da kalmomi masu yawa. Amma a cikin kalmomin da ya zo da su sai zama akwai wata kalma wadda ita ba fasihiya ba ce ba. To yanzu duka wannan maganan ba za a iya siffanta ta da cewa mai fasiha baliga ba ce ba, babu balaga a cikin wannan magana ɗin. Sai ke cewa falau tabaqal kalamu muqtadal hal, da magana za ta yi mutabaka da muqtadal hal, falam takun alfazuhu fasiha, sai zama cewa lafuzzan da aka yi amfani da su ba fasihai ba ne ba, lama kana baligan, to wannan magana din ba za ta zama baliga ba. Lizalik walidha tawaqqafa tahaqququl balaga ala tahqiqil fasaha, shi ya sanya ma ya zama cewa kafin magana ta zama baliga to dole ne ta zama mai fasiha ce, sai ta zama mai fasaha ce. Sai ke cewa washtahara qauluhum, sai zama maganan malaman balaga ya shahara inda suke cewa kullu baligin fasih, duk wani mutum da ka same shi baligi ne to za ka same shi fasihi ne. Walaisa kullu fasihin baligan, ba kuma dukkanin mutumin da yake fasihi ba ne ba yake zama baligi. Sai ke cewa wa sayati an qaribin sharhun lil fasahati wa aqsamiha. So a nan zai kawo a darasi mai zuwa insha Allah za mu yi bayanin ita fasaha ɗin da kuma rabe-rabenta. Za mu tsaya a nan sai kuma Allah ya kai mu sati mai zuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.